Malam Tsalaha. Eh. Kai, ya haka?
Ku koma to ku karatun, mun gode, mun gode.
Daɗin Kowa, kidnappers ga
Ma'an Tsalaha, ɗan ta'adda, ɗan ta'adda.
Ga kuma yautar shugaban 'yan caca.
Shugaban 'yan caca ba?
Yawa, to ai gara ni.
Gaskiya role ɗinka.
Ni ina amfana jama'a.
Role ɗinka, da role ɗinka. Mugun role ne.
To ai kai ma naka mugu kai ma jama'a ba sa Har gara ni ana
To ai mu dole ma mu karɓi saboda mu yawanci ba cin kuɗin suke ba, ka muka kai mutum daji muka ce a kawo kuɗin, dole ka shirya.
Kuma ka mutu ko?
Na mutu.
Ya mutu, eh.
Allah ji kanka. Kuma ka kai rai.
A fim ɗin ba, amma yanzu ga na
ne aka kashe shi a Daɗin Kowa.
To ya magana caca ana yi?
A caca za a dawo da ita. Caca na nan da izinin Allah.
Ka canza sana'a, wallahi ka canza sana'a.
Za mu dawo.
Ga kanin jiya yau.
Me? Ba dai ni ina amfana jama'a, kai ko da baka amfanan mutane fa.
To.
Ni na gode Allah. Masu kallon mu mun gode.
To jama'a, Allah sa mu amfane su.
Amin, amin, mun gode.
Mun gode.
Salamu alaikum.
Bandaro.
Eh, barka.
Dogaro ga Allah babban jari.
Ƙwarai kuwa, haka yake.
Domin tallata hajarku, kawai ku tuntuɓi Sunshine Movies.
Ko biki, ko suna, ko wani taro, Sunshine na alfahari da ku.
Ku dai ku kasance da Sunshine Movies.
Dukkan wani mai buƙatar talla.
To su tuntuɓi Sunshine Movie domin ba mu da sa'a. Mu ɗaya ne tamkar da dabo.
Ina gwanin wani ganawa.
Domin ku tallata hajojinku.
Sai ku tuntuɓi wannan kamfanin Sunshine Movies.
Sunshine Movies, zakaran gwajin dafi.
Sunshine Movie.
Na yi muku lale da maraba.
Sunshine Movies na yi muku gagarumin albishir. Yanzu haka ya shirya tsab domin soma tallata hajojinku ko waɗansu iri. Zai iya tallata muku jarumai maza da mata.
Yan kasuwa kuma ku zo ku shan shayi. Siyasa kuma ku zo ku shan shayi.
Sunshine Movies zai iya shirya muku waƙoƙin biki ko na 'yan siyasa.
Masu biki wai kuna ina kuma ku sani cewa ba a bar ku baya ba.
Sunshine Movies ba a nan suka tsaya ba, suna sayar da kayan waya da kayan kwalliya cosmetics na mata iri daban-daban, sannan suna sai da fina-finan Hausa. Sunshine Movies na nan a ƙofar famfo Duka Wuya kan titin FCE da ke kallon makarantar WTC a ƙarƙashin ginin PR Nigeria Center. Ku kasance da manajan kamfanin Hamisu Yusuf Ayagi ta lambar waya 08033622988.
Muna maraba da kowa da kowa, sai kun zo Sunshine Movie, muna nan a ƙofar famfo gabas da Duka Wuya.
Sunshine Movie muna nan tare da ku.
Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraro. Yau ma game da jarumin mu celebrity wanda duniya ta sani kuma take yayi a yanzu. Masu kallon ka za su gaya musu sunanka.
Sunana Abdul M Nazari, ma'ana Gidaɗo na cikin shirin Daɗin Kowa, saurayin Hasiya 'yar Fulani.
To wai na ganka a cikin shirin Daɗin Kowa, kai ɗan Fulani ne ko a'a ba ɗan Fulani ba ne?
A'a, gaskiya ni ba ɗan Fulani ba ne, amma ta wani ɓangaren zan iya cewa ni ɗan Fulani ne saboda mahaifiyata Bafulatana ce.
Eh.
Amma gaskiya ni Bahaushe ne.
Ka ce ka iya su Miyetti Allah su waye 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 Fulatancin nan dai ka iya su kenan.
To wa ya gaya ma?
A'a.
Kawai dan ka ji na ɗan jefa Fulatanci a cikin Daɗin Kowa.
Amma ai ka iya Hausa ko?
A na iya Hausan mana wannan.
To dan yi mana Hausa yanzu mu ji.
Gaskiya ne, aradu Allah kara tsokala ta da yawa. Dan ni gaskiya yadda nake ba Fulatani ba ne ni, Bahaushe ne ni. Aradun Allah shirin Daɗin Kowa ne kawai yasa na koyi Fulatanci. A dole na koya.
Gaskiya ne. Giɗaɗo na cikin shirin Daɗin Kowa, ka iya Hausa sosai sosai sosai. Allah ya ƙara basira da ɗaukaka da girma da karamci.
To amin.
Mun gode sosai, ku ci gaba da kallon tashar DZ Hausa TV domin kallon waƙoƙin Hausa, fina-finan Hausa, comedy, hira da jarumi ko jaruma, babba ko yaro, wanda aka sani kai har ma wanda ba a sani ba. Tashar nan tana goyon su kuma tana musu interview saboda su ma a san su, ko ba haka ba? Wanda ba a sani ba ya kamata a tallafa masa domin shi ma duniya ta san shi. To mun gode sosai Giɗaɗo, Allah ya baka Asiya.
Amin. Ku kasance da DZ Hausa TV. Idan kuka kasance da DZ Hausa TV, to za ku samu fina-finan Hausa, waƙoƙi, comedy da kuma fira kamar yadda ya gaya. Na gode.
To mun gode, kun ji shi dai ya ɗan taɓa.
Masu kallon mu da sauraron mu, yau kuma gashi mun kuma muku wani babban kamu a cikin shirin namu na An Kajuwa Ne Ba Banza Ba, ba banza ba. Yau ma ga wani kamun zai faɗa muku sunansa domin kuma mu ɗora abin da ke gabanmu. Bismillah mai sauraro.
To assalamu alaikum jama'a, da fatan dai kowa wannan cikin ƙoshin lafiya. Ina ma kowa da kowa barka da Juma'a. Da farko dai sunana Muhammad Ibrahim, amma kuma ana kira na da Garau Garau a cikin karakta ta shirin Daɗin Kowa.
Au, to kun ji fa shine Garau Garau na Daɗin Kowa. To za mu so mu ji dama kai da Daɗin Kowa ka fara ko kuwa dama can kai kana harkar fim?
Na fara shirin fim da Daɗin Kowa.
To yanzu bayan shi sauran fina-finai na mutane?
Sosai, ina fitowa a sauran series kala-kala wanda ba zan iya ƙirga adadin su ba.
To kamar wani role ya fi burge ka idan za ka fito kai a cikin series haka ko fim?
Gaskiya role ɗin da na fi so shi ne matashi ko ɗan makaranta da dai sauransu.
To yanzu sai wata ran aka fito da wani dogon zango ne, amma za ka yi abubuwa daban-daban kala-kala. Misali za ka fito ko ɗan daudu ko ɗan ta'adda haka, za ka iya yin wa'annan role ɗin?
Idan ka kalli shirin Daɗin Kowa za ka tabbatar da cewa za a iya kowane irin character aka bani. Saboda a haka dai kowa ya san ban deserving da ɗan shaye-shaye ba. Amma kuma idan ka kalle ni a can ba za ka iya gane cewa ni ɗin ba ɗan shaye-shaye ba ne a zahiri.
Masu kallon mu da sauraron mu, shi yasa ɗin aka ce an kajuwa ne ba banza ba, domin za a yi tsira, za a yi gudu ta kowane fanni kenan a cikin harkar Hausa fim. To yanzu kamar a cikin fim tunda ka ce gashi kana role ɗin ɗan shaye-shaye, amma kuma a fili gashi ba ga, to wai shin in za ku yi koya kuke zuwa ku yi ko ku a kawai designing za ku yi da cewar in zan fito a ɗan shaye-shaye bari ne kaza shine zai daidai ɗin, ya kuke yi?
Eh to na karanta character na, to ina ɗaukar abun kamar gaskiya ne. Reality nake yi ne a lokacin da aka ce rolling. Da an ce action to na koma reality. In ɗan shaye-shaye ne zan ɗauko character ɗan shaye-shaye in yi sam ba za ka gane cewa ba ɗan shaye-shaye ba.
Yanzu abin da nake so na ji daga gare ka, kai ma haka shirye-shirye da wasu suke yi suna buɗe YouTube ko tashoshi haka da ake yi, kai ma yanzu kana da irin wannan tashoshin ko kuwa sai dai kawai ka je ka yi wa wa'yansu?
Gaskiya ban yi sa wani abu nawa kai. Kawai abin da nake so nan gaba in Allah ya sa tauraron ta ɗaga na zama kamar superstar irin ku, to sai in je in buɗe kaza da shi YouTube ɗin kenan.
To gaskiya, to fa kun ji masu kallon mu da sauraron mu, tashar Bandara Hausa TV kenan da take kawo muku wannan shiri na In Kajuwa Ne Ba Banza Ba. To kun ga irin acting ɗin, kun ga irin yadda suke mai da abin a ransu tamkar da gaske. To shin kamar yanzu kana tafi a hanya suna ganin ka kamar kai ma nasu ne?
A gaskiya dai na fi haɗuwa da mutanen da kamar a ce an ganka a fim, ka san wasu akan ƙalubalance su a ce ya aka ganka haka.
Gaskiya.
Burge ni kaza kaza. Ina jin daɗin wannan abu.
To ko akwai wani abu da aka taɓe ma shi ka ji nadamar dama baka shiga yanayin wannan harka ta ɗan shaye-shaye ba?
Kawai ni abin da na ɗauka harkar shaye-shaye da nake a fim kamar nasiha, faɗakarwa ne nake wa waɗanda suke shaye-shayen su san wannan harkar da suke yi ba daidai ba ne kuma babu kyau.
Yanzu meye burinka kake so kai ka ga an ma kyautarsa? Mu ji me kake so ka ga an ma kyautarsa idan aka ce yau gashi masoyinka ne ko masoyiyarka ta zo saboda kana burge ta ai maka kyautarsa, me kake so a yi ma?
Gaskiya abin da nake so a cikin rayuwata sosai shine turare ƙamshi sosai sosai. Ba zan iya misalta maka yadda nake son ƙamshi ba.
Yanzu dai turare kake so in dai masoyinka ya zo Ko mace ko namiji su yi ma kyautar turare.
Ai ana mun.
To alhamdulillah.
Yawwa, dan ina da 'yan mata daga Maiduguri, daga ina ne, in sun zo sai dai su yi min kyautan turare.
A to.
Saboda ni masoyin turare ne.
A alhamdulillah, alhamdulillah. To yanzu ba abin da za mu ce da kai sai godiya, kuma mun ji daɗi, mun ji daɗi. Tashar Bandara Hausa TV tana godiya gare ka. In Allah da kuma wani lokacin an ta kama za mu kuma dawowa domin mu ɗora akan inda muka tsaya kuma a cikin wannan hira tamu. To yanzu wani godiya ka miƙa ga masoyanka kuma?
Gaba ɗaya dai masoyanmu, ba ni kaɗai ba, na faɗin duniya, muna musu barka da Juma'a, kuma Allah ya karɓi ibadunmu.
To, kun ji garau-garau kenan fa, ɗan shaye-shaye amma nan a nutse kuma, saboda yau Juma'a ce babbar rana. Shi sa masu kallon mu da za ku ci gaba da kashe zuciya da tashar Bandara Hausa TV a cikin shirin da an kajuwa ne ba banza ba. Sai a tallata mana tashar tamu don su ci gaba da ji masu kallon mu.
To, masoya al'ummar Najeriya da na kewayenta, maza da mata, muna muku tallan tashar mu mai suna Bandaro Hausa TV YouTube, wanda za ku same shi na nan akan YouTube ɗinsa, kuma akwai abubuwan ban mamaki, akwai abubuwan nishaɗi da ban dariya, sai dai kun kalla ne. Kar ku bari a baku labari. Yawwa.